Shirin Daga Jaridunmu shiri ne da zai dinga kawo muku fassarar shafin gaba na manyan jaridu da muke da su a ƙasa Najeriya. Shirin insha Allah zai dinga zuwa muku a safiyar kullum, inda za mu dinga fassara muku da ɗan takaitaccen sharhi akan abubuwan da manyan jaridun suka kunsa. Idan wannan shine zuwanka na farko da 360, kar ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Mun gode. Shirin Daga Jaridunmu yau Alhamis 21 ga watan Juli shekara ta 2025. Jaridar mu ta farko ita ce jaridar Daily Trust. Za mu leƙa shafi na 20. Ƙungiyar masu biredi sun shiga yajin aiki saboda tsadar kayan aiki. Siyasa ce ta sanya wasu adawa da dokar albarkatun ruwa ta ƙasa, in ji ministan albarkatun ruwa. Shafi na 3. Ɗaruruwan ɗalibai ba za su samu damar shiga makarantar koyon harkar shari'a ba a dalilin yajin aikin jami'o'i. Shafi na 47. 'Yan Najeriya za su zaɓi cancanta sama da son zuciya, in ji Kashim Shettima. Shafi na 5. Manyan jiragen ruwa sun tsaya dalilin kulle wani ɓangare na ruwa. Shafi na 21. Ƙungiyar ma'aikata ta TUC ta nemi ƙarin albashi da kuma ƙarin shekarun ritaya zuwa shekara 65. Shafi na 54. Ƙungiyar Super Falcons sun ƙaurace wa atisaye saboda ƙin biyan su alawas. Shafi na 55. 'Yan bindiga da 'yan ta'adda sun kashe mutum 45, sun sace da dama a Zamfara, Taraba da Sokoto. An sace 'yan uwa bakwai a Katsina. An bar yaro mai shekaru 2 bayan sace mahaifiyarsa, duk a shafi na 4. Sai mu leƙa jaridar This Day. Masu ruwa da tsaki sun bayyana samun kuɗin shiga ta ɓangaren da ba na man fetur ba a matsayin maganin magance matsalar kuɗin shiga. Sun bayyana hakan ne a taron tattalin arziki da bankin Zenith ya shirya. Shafi na 10. Najeriya ta faɗa cikin duhu dalilin matsala da tushen wutar ƙasar ya samu a karo na shida cikin shekarar nan. Shafi na 5. Burina shine NNPC Limited ya zamto cikin kamfanoni 50 a manyan kamfanoni 500 mafiya daraja a shekaru 3, in ji Mele Kyari. Shafi na 10. An baiwa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Osun mai jiran gado shaidar cin zaɓe. Buhari ya ce wa Shatima, ku zan miƙa wa mulki insha Allahu, kai da mai gidanka. APC na tabbacin tikitin musulmi da musulmi zai sa su ci zaɓe. Ina nan tare da Shatima, in ji Tinubu. Fastocin da suka je wajen ƙaddamar da Shatima ba mutanenmu ba ne, in ji ƙungiyar CAN, duk a shafi na 10. Jaridar mu ta gaba, jaridar The Nation. Hukumar NDLEA ta gabatar da kuɗi dala 65,000 da Abba Kyari ya baiwa jami'an ta cin hanci a gaban kotu. Shafi na 28. An ba da shaida akan Etete akan badakalar dala biliyan 1 da miliyan 300 na Malabu. Shafi na 5. Gwamna Akeredolu ya ba da umarnin a kori ma'aikatan da ke karɓar albashin mutum biyu. Shafi na 27. Zanga-zangar ƙungiyar ƙwadago ya saɓa wa doka, in ji gwamnatin tarayya. Shafi na 6. Zaben Shatima zaɓi ne mai matuƙar wuya amma mafi cancanta. Ya zama dole mu ci zaɓe a shekarar 2023, in ji Tinubu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samun nasara, in ji shugaban APC. Buhari na tabbacin APC za ta lashe zaɓe, duk a shafi na 2 da na 4. Tushen wuta ya rushe sau uku a awa ɗaya. Shafi na 28. Kishi ya sa wata mata ta ƙone mijinta a jihar Osun. Shafi na 3. Jihar Legas ta ƙaddamar da katin komai da ruwanka. Shafi na 27. Sai jaridar Punch. Bankin CBN ya damu kan kasa biyan bashi da Najeriya ke yi. Shafi na 25. EFCC da ICPC na adawa da sauya dokar ACJA wacce ke da alhaki wajen hukunta masu laifi. Shafi na 20. 'Yan majalisar tarayya na shirin kafa hukumar harajin masu laifi wanda shugaban 'yan sanda na ƙasa zai jagoranta. Shafi na 25. Masu gidan biredi sun tsunduma yajin aiki. Shafi na 25. Bankin Zenith da sauran masu ruwar tsaki za su bunƙasa kasuwancin fitar da kaya waje. Shafi na 28. Ƙungiyar ƙwadago ta yi watsi da wa'adin da aka ce Buhari ya baiwa ministan ilimi na sati 2 kan yajin aikin ma'aikatan jami'a. Shafi na 2. Sati 2 ya yi yawa akan abin da za a iya magance shi a kwana 3. Ƙungiyar ASUU ta ce babu wanda isa yana ta zanga-zanga. Ƙungiyar ma'aikatan jirgin sama kuma sun ce za su shiga yajin aiki. Masu adawa da zaɓen Shatima na jin haushin Tinubu. Shafi na 28. 'Yan majalisa sun gayyaci shugaban TCN masu raba wutar lantarki kan son kai wajen ɗaukar ma'aikata. Shafi na 21. Zanga-zanga ta ɓarke a lokacin da masu kwacen filaye a jihar Legas suka ƙona gidaje da yiwa mazauna ciki ciwo. Shafi na 4. Ana neman matar da ta ƙone mijinta ruwa a jallo akan zargin cin amana. Shafi na 4 da na 5. Adeleke ya karɓi Da cin zaɓe, shafi na 8. Wasu maza sun yi wa wata ɗaliba fyaɗen taron dangi har tsawon kwana 5 a jihar Lagos, shafi na 4 da na 5. Yadda Ebubeagu ya kashe 'yan uwana a gabana, shafi na 3. Za mu tafi jaridar mu ta ƙarshe, wato jaridar Guardian. Ƙasa ta shiga cikin duhu, jaridar rushewar tushen wuta, shafi na 6. Shugabannin Kaduna ta Kudu sun shiga zanga-zanga kan satar mutane da kuma kashe fasto a shafi na 9. Buhari ya amince da Muslim Muslim ticket, sannan ya bayyana cewa za su ci zaɓe. Shatima ya tabbatar da cewa ba zai nuna wariyar addini ko yare ba a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. Ƙungiyar CAN ta nisanta kanta da malaman addinin Kirista da suka halarci taron. Masu adawa da Muslim Muslim ticket a cikin gida sun yi zanga-zanga a sakatariyar APC. Amaechi ya ce bai da wani shiri na barin APC, ya gwale Abe, duk a shafi na 6. Gwamnatin tarayya ga ƙungiyar ƙwadago: kar ku kawo mana tashin hankali dalilin zanga-zangar goyon baya da kuka shirya, shafi na 3. Annobar Marburg: hukumar NCDC ta shirya tsab, sannan ta bayyana cewa cutar bata zamo babbar barazana ba a Najeriya, shafi na 3. Hauhawar farashi kan iya kaiwa kaso 20 cikin 100 zuwa Disamba, in ji masana, shafi na 4. Ƙaddamar da NNPC Limited da kai kawai sauyin suna ne, in ji CNPP, shafi na 4. Da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na daga jaridunmu. Idan yau shine farkon zuwanka Dala 360, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki bidiyo. Da za mu kumulla sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.